Mai saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri mai suna Ƙabilun Najeriya, wanda ya saba zuwar muku a kowane lokaci daga wannan tasha taku mai albarka, wato Ruwan Zuma TV. Sunana Zainab Lawan Umar, ku biyo ni ta cikin shirin. Da farko za mu so mu ji da wa muke tare.
Sunana Solomon Baba Datsolom, ni Birom ne daga jihar Plateau.
Ko za ka ɗan yi mana yaren saboda mai sauraro ya tabbatar da ƙabilar taka muke tare?
Da gaisuwa shine shoyin, shine sannunku. Show, la fome, la yurun ro wogre ra ye nembang. That is, ya kake, ya aiki, ya mun ji da yanayi.
Za mu so mu mai da hankali akan al'adu da ɗabi'un ƙabilarka. Zan so in san ya kuke gudanar da shagalin biki a ƙabilarku.
To, a biki yanda muke yi, kaman aure, musamman aure, na mace za ta kawo saurayinta suna tare, maybe su da sun yarda za su yi aure. So yarinyan za ta zo, za ta gaya ma iyayenta da cewa ita za a yi bako a gidan. So bakon zai zo, in ya zo, saurayin ya zo, saurayin zai zo zanna. Sai za a ce da cewa sun zo, sai mu ce, "Ok, kun zo lafiya?" Su ce, "Eh, ga abin da ya kawo su. Sun gan yarinya suna so." Mu ce, "Wane yarinya a ciki?" Sai mu kero ta, sai mu kero ta. Kawaye wace wane? In ta ce eh, ce shikenan.
To lokacin biki akwai abubuwan da ake buƙata, misali kamar lefe mu nan a ƙasar Hausa?
Haka, mu namu yadda muke yi a kasan Birom, in zan kamar matata, dukiya da sadaki kenan ko, akwai kuɗin da zaka bayar. In ka ba da kuɗin nan, a yanda ni na sani baya wuce 10,000. Ka ba da 10,000 nan, za a yanka akuya guda biyu, za a saya jarka na manja lita 25 ɗin nan guda uku, za a sayo buhun gishiri guda uku, da turmin zane guda uku, da bargo, shikenan, da takalma. Shi ma kashi ɗaya. Takalma nan ba dole ba ne.
Wannan kayan na neman aure ne ko kuma kayan auren ne kamar lefe kenan?
Kayan auren kenan.
To idan ka ce haka, ina kenan wannan akwati da ake dozin haka, su shadda da komai da komai, su kayan kwalliya na lefe kenan?
To in kai wannan, baban namijin, baban yarinyan zai ce ma shi abin da ya sa ba ma tsada a kaya, ko an yi tsadan sarki ba zai yarda ba. That's dagaci kenan ko?
To idan har za a aurar da 'ya kenan, dole sai shugaba kamar sarki ko dagaci ko wani limami kenan na wannan ƙabila taku?
Eh, ba lalle ya sani ba, amma idan in ka gan har ya sani, to an yi wani abu wanda ba a doka, an tsallake doka, to magana zai je wurinsa. Don auren mu muna yin auren da ki je gidan mai gidanki, bai zama to wai ku je kuna biyan bashi ba.
To kukan ɗauki kamar tsawon kwana nawa kuna shagulgulan bikinku kenan?
Bikin, oh no, muna yin ranan, kamar za a yi bikin yau, za a je a yi biki na sallama da yarinya. A kamar yau ranar Juma'a kenan, sai a tafi da yarinyan a ranan, za ta bar gidan iyayenta, sai ta je ta kwana a gidan pastor. Sai je kwana a gidan da kawayenta da wasu ba duka je su kwana a gidan. So gobe za a je a hadu a church da angon da amaryan da kawaye amaryan duka za a je a hadu a majami'a.
To idan auren gargajiya ake yi fa, shi kuma ya ake gudanar da shi?
In na gargajiya ne za a yi, ba a zuwa, ba yin wani biki, rana ɗaya ne kawai bikin ya gama, a kai ta gidan ango shikenan.
Kenan iyayen amarya ba sa siyan irin kayan ɗaki kamar gado, katifa, kayan kicin haka dai da sauransu?
Ba ma siya wannan. Kai ango kai za ka yi komai. Shi yasa angon zai siya wannan iya kayan da na gaya ma zai kawo.
To To yaya yanayin shigar amarya da ango ko kwalliyarsu take kasancewa a yayin wannan biki?
Muna da kayan da muna sa shi na culture na gargajiya, is a dinki ne, atamfa. Akwai dinkan atamfa wanda na yanayi za a shiga yanayin culture. Akwai abun da muna dorawa a hannu, haka suna dan motsi haka. A kafa ana sawa. Da yare dai muna ce da shi da wa. So lokacin dama ni nake yi, lokacin Christmas haka, biki. To ni zan yi don ana yin rawa. To ni zan je, akwai abu kaman bishiyan kaman na kwakwa. Zan je in shinshinka, in sa, in doka duwatsu, na sa a ciki. In ya bushe, ya yi haka ji yana ca, ca, ca. To za a ɗora a kafa. Ina yi ana biya na, neman kuɗi na kenan nake yi kenan.
To mu dawo ɓangaren jarumta. Wasa da al'adarka take guda, kamar misali wasan sauransu?
Rawan gargajiya kawai, irin ana kiɗin ganga da hannu. Ana buga wani, za mu sa ruwa a cikin daro haka, sai mu sa koriya kai haka. Ana buga, sai ga yana bum, bum. Yauwa, abun yadda muke yi kenan.
To mu dawo ɓangaren cima, ko za ka faɗa mana yaya kalolin abincinku suke?
Gaskiya abincinmu tuwon aca da miyan toka, that's miyan gwalgwal. Ban san ko ka san da wannan. Muna ce da shi leng luk. Miyan ana yin shi da karkashi, ana yin shi da, to, ban san sunan da Hausa ba, kuma da Turanci ban san, amma ana ce da shi vai. Ganyen yana fita, ka san kerana? To wannan ganyen tana fitowa a darin riyab din a keranan. Ganyen yana kaikai, tana yauki. To muna yin shi, shine na asali na culture. Shine za a yi tuwon aca, gan tuwon zai yi kauri, zai ƙarfi sosai. Sai a tuka miyan. Za a dama miyan, a sa daddawan boso.
To mu dawo ɓangaren sana'a kuma, da wace iriyar sana'a ƙabilarka ta yi fice wanda za ka gaya mana?
Wajen sana'a, noma. Noma irin kayan gwari haka. Musamman dankalin turawa, carrot, lettuce, cabbage haka, su lenzir, tumatur, su carrot, duk wayannan su ne. Aikin fadama dai shine wannan namu culture.
A cikin al'ummarku, ko za ka iya faɗa mana wasu jajirtattun mutane da suka yi fice wanda da ka ambace su, mai sauraro ya san daga al'ummarka suke?
To, dama muna da wani senator da ya mutu, Danton, Dr. Danton. Ya mutu, ina duba shekara 2 ko 3 ne suka wuce. An san shi. Jonah David Jang. Da wannan dan wakan da ya yi waƙa, "Allah na baka zuciyata," da Jeremiah Gyang. Yes.
To mai sauraro, kuna dai biye da mu a cikin wannan shiri mai suna Ƙabilun Najeriya, wanda muke tare da Solomon Baba Dachalan daga ƙabilar Birom. A dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Za mu so ka faɗa mana wani irin ɗabi'u ko halayya ko kuma camfi da ƙabilarka take ƙyamata. Kamar misali, akwai ƙabilun da da dama ba sa son su ga ana tofe-tofen yawu, suna ƙyamatar wannan, ko kuma camfi. Ku wane irin ɗabi'u ne kuke ƙyamata a taka ƙabilar?
Haka. Mu namu gaskiya ba mu da wancan. Mu, ka ga mu yanda muke yi, ka san mu da cewa muna rungume juna, ko kai daga ina, abinci kwano ɗaya, ba mu a ci abinci daban-daban. Ko kunun sha, the same ludayi ɗaya, wannan ya sa a baki, ba ma wannan ya sa a baki, zaman tare. Saboda in abinci wai ka ci naka in ci nawa, yana nuna kamar akwai bambanci tsakaninmu. A namu tunanin kenan. So abu yanzu kamar ni da kai yanzu za a ba mu kunu ko tuwo, duk wani abin da za a kawo mana abu ɗaya ne za a ba mu.
Kasancewar wannan shirin da muke gabatarwa tare da kai mai suna Ƙabilun Najeriya, muna ɗabbaka harshe ne da al'ada na arewacin Najeriya. To me za ka faɗa game da ƙyamatar juna da al'umma suke yi domin samun haɗin kai a tsakankanin al'umma?
To gaskiya ba abin da ya fi baki ya zama ɗaya, haɗin kai. In yanzu kai naka daban da nawa, so kada in ɗauke naka zama to kai baka san komai ba.
Ni ne na sani. Irin wannan shi yake bata zaman tare. So kai naka culture ɗin, nawa culture ɗin, in mun zo mun zauna tare, mun riga mun zama tare.
To duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri mai suna ƙabilun Najeriya tare da Solomon Baba Dacalan daga ƙabilar Birom, wanda ni Zainab Lawan Umar na gabatar da shi ta wannan tasha taku mai albarka, wato Ruwan Zuma TV. A madadin hukumar gudanarwa ta wannan gida mai albarka a ƙarƙashin jagorancin Nura na Kowa, wassalamu alaikum. Mu haɗu a shiri na gaba.